Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku barka da sallah a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta buƙaci a gaggauta samarwa asibitoci biyu da suka rage a Gaza tsaro. Kotu a Norway ta yanke wa wani tsohon likita hukuncin shekara 21 a gidan yari saboda yi wa marasa lafiya fyaɗe. Yayin da al'ummar musulmi ke shagulgulan bikin babbar sallah a yau, a Najeriya sarkin musulmi ya nemi jama'a su ruɓanya addu'o'i.
Kada a ja baya, kada a daina addu'o'i. Akwai wasu mu wanda kuma suna cikin matsaloli kamar da muke ciki a ko'ina a faɗin ƙasar nan kuma a faɗin duniya. Muna kira ga dukkanmu mu sa su a addu'o'i.
A jamhuriyar Nijar kuwa ma'aikatan gwamnati ne ke kokawa kan abin da suka ce ya hana su yin layya a bana.
Mun je sallar Idi muna yi ma Allah godiya, amma dai layyar dai ce bata samu ba bana. Ma'aikata ba a yi biya ba, amma dai an gode ma Allah tun daga rai ga lahiya.
Za kuma mu ji yadda alhazai a ƙasa mai tsarki ke ci gaba da gudanar da aikin hajjin bana, amma sai na fara karanto labaran duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kira da a gaggauta samar da tsaro ga asibitoci biyu da suka rage a Gaza. WHO ta ce a halin da ake ciki babu asibitin da ke aiki a arewacin Gaza, sannan asibitocin Nasir da Al'amal da ke kudancin zirin suna cikin haɗari saboda takunkumin da aka sa kan shigar da kayan jin ƙai. Asibitocin biyu sun kasance a wajen wani yanki da Isra'ila ta ayyana a matsayin tudun mun tsira a yankin Khan Yunis, inda galibin Falasɗinawa a yanzu suke zaune. WHO dai na fargabar nan ba da daɗewa ba za a hana agaji isa inda suke. Rundunar sojin Lebanon ta ce mai yiwuwa ta dakatar da wani ɓangare na aikin da take da kwamitin da Amurka ke jagoranta na bibiyar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hezbollah saboda har-haren da Isra'ilar ke yawan kaiwa. Sanarwar ta zo ne sakamakon hare-haren cikin dare da Isra'ilar ta kai kudancin Beirut, inda nan ne cibiyar Hezbollah. Gwamnatin Lebanon ta bayyana hare-haren a matsayin saba yarjejeniyar da aka cimma a watan Nuwamban bara. Sai dai Isra'ila ta ce sojojinta za su ci gaba da kai hare-hare kan Lebanon har sai Hezbollah ta miƙa wuya. Wata kotu a Norway ta yanke wa wani tsohon likita hukuncin shekara 21 a gidan gyaran hali saboda samun sa da laifuka 70 da suka shafi fyaɗe. Tuni dai Ann B ya amsa laifin yi wa marasa lafiyar da ke ƙarƙashin kulawarsa fyaɗe, sama da laifuka 20 kenan cikin tuhume-tuhumen da ake yi masa.
The victims were from the age of 14.
A cewar wakiliyar BBC, mutanen da yi wa fyaɗen 'yan shekara 14 ne zuwa 67 kuma sun haɗa da wata uwa da 'yarta. Rundunar 'yan sandan Norway ta gano bidiyo da dama da ke nuna yadda tsohon likitan ke ta'annatin, wanda shi da kanshi ya naɗa kuma a ɓoye. Labaran na zuwa ne daga nan BBC. Prime Minister wato India Narendra Modi ya ƙaddamar da titin jirgin ƙasa mai muhimmanci a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon ƙasar, wanda ya haɗa yankin Himalaya da sauran yankunan ƙasar ta India. An shimfiɗa sabon layin dogon tsakanin garuruwan Udhampur da Baramulla da ya bi ta babban birnin yankin Srinagar. Aikin ya laƙume sama da dala biliyan 4.
This is Narendra Modi's first visit to the disputed
Wakilin BBC ya ce wannan ne karan farko da Mr. Modi ya kai ziyara yankin na Kashmir da ake takaddama a kai tun bayan rikicin da ya barke tsakanin India da Pakistan a watan da ya gabata. An sanya sunan tsohon ministan kuɗi na Ghana Ken Ofori-Atta cikin jerin mutanen da hukumar 'yan sanda ta duniya take nema ruwa a jallo saboda zarge-zargen rashawa. Tun a farkon watan nan ne masu gabatar da kara na gwamnatin Ghana suka ayyana shi a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo saboda ƙoƙarin kaucewa fuskantar shari'a. Zarge-zargen da ake masa sun haɗa da badakalar da ta shafi ginin babbar majami'a a ƙasar a birnin Accra da gwamnati ta kashe fiye da dala miliyan 50. Mr. Ofori Atta, wanda rahotanni ke cewa baya ƙasar saboda dalilai na rashin lafiya, bai ce komai ba kan lamarin. A baya dai ya koka cewa ana nuna masa wariya. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi maraba da takunkuman da Amurka ta sanya wa alkalai huɗu na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya.
Kotun ICC dai ta ba da sammacin kama Mr. Netanyahu kan tuhume-tuhumen aikata laifukan yaƙi bara saboda abubuwan da Isra'ila ta aikata a yaƙin Gaza. Sammacin da cikin fushi ya yi watsi da shi. Sakataren wajen Amurka Marco Rubio ya ce hukumomin Washington za su yi duk abin da ya wajaba don kare babbar aminiyarta daga abin da ya kira haramtattun matakan kotun ICC. Ga fassarar rahoton Barbara Plett Usher daga birnin Kudus.
Prime Minister Benjamin Netanyahu dai ya gode wa shugaba Trump saboda kakaba takunkumai kan abin da ya kira alkalan da suka siyasantar da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa, "Kun yi tsayin daka akan 'yancin Isra'ila." Kotun ICC dai ta ba da sammacin kama Prime Minister da ministan tsaronsa a ƙarshen shekarar da ta gabata, saboda matakan da suka yi amfani da su, ciki har da ƙirƙirar yunwa da amfani da ita a matsayin makamin yaƙi. Kotun ta kuma tuhumi wani kwamandan Hamas da aikata laifi a hukumance, ko da yake tuni aka kashe shi. Tuhume-tuhumen na sake jan hankula a baya-bayan nan a Isra'ila, bayan Mr. Netanyahu ya ɗauki cikakken matakin toshe duk wata kafar shigar da kayan agaji zuwa Gaza tsawon kusan wata 3, tare da kawo ƙarshen tsagaita wuta da sake tsunduma yaƙi. Tsohon Firayim Ministan Isra'ila Ehud Olmert ya fito bainar jama'a ya yi sukan lamirin da ba a saba gani ba. Yana cewa Isra'ila tana aikata laifukan yaƙi a wani abu da yanzu ya zama yaƙin ɗaiɗaita rayuwar al'umma. A ɓangare guda kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kiran da a gaggauta kare asibitoci biyu da suka rage a Gaza. Hukumar ta yi gargaɗin cewa tsarin kula da lafiya a yankin yana durƙushewa, yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kaiwa Hamas hari. Ta ce asibitocin Nasser Medical Complex da takwaransa na Al'amal a kudancin birnin Khan Yunis na cikin kasadar daina aiki saboda tarnaƙin da aka sanya a kan shigar da kayan agaji da kuma datse hanyoyin zuwa asibitocin. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce matuƙar asibitocin biyu suka rufe, hakan zai janyo rasa gadajen kwanciya kusan 500.
A gaida Usman Minjibir da fasarar rahoton Barbara Plett Usher. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da suka tsere daga Sudan tun farkon yaƙin basasa a 2023 ya zarce miliyan 4. Wannan shine rabin mutane da mahallansu mafi muni a tarihin duniya a yanzu, in ji hukumar. BBC ta tattauna da hamshakin attajirin nan ɗan Birtaniya, amma asalinsa daga Sudan, Mo Ibrahim, wanda ya taɓa batun yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙin basasa. Attajirin ya soki lamirin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya kan gazawar ƙudurorinsa wajen kawo ƙarshen yaƙin na Sudan. A cewarsa, hakan na da nasaba da rawar da manyan ƙasashen duniya ke takawa wajen daƙile shawarwarin tsagaita wuta. Ga wakilinmu Umar Shehu 'Yan Leman da ƙarashin rahoton.
Fitaccen ɗan kasuwar na ƙasa da ƙasa Mo Ibrahim ya bayyana matuƙar damuwarsa kan yaƙin basasar da ake fama da shi a ƙasar Sudan, inda ya koka da rashin ɗaukar matakan gaggawa daga manyan ƙasashen duniya wajen shiga tsakani da kawo ƙarshen rikicin. Fuskar ɗan kasuwan ta nuna irin girman al'amarin da wahalhalu da mutane ke ciki da kuma ɓarnar da yaƙin ke haifarwa.
The price of human being depends on his or her color.
Darajar ɗan adam ta dogara da launinsa. Wannan abin takaici ne. Misali, idan aka kashe yaro ɗan Tarayyar Turai ko Ba'amurke, to wannan zai zama babban kanun labari. Amma idan aka kashe yara 100 a Afirka, ko ku kanku BBC ba za ku bayar da rahoton labarin ba.
A wani rahoto na baya-bayan nan da BBC ta fitar, ya yi tsokaci kan mawuyacin hali da yara ke ciki a Sudan, ƙasar da asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana a matsayin mafi yawan 'yan gudun hijira a duniya. Da aka tambaye shi a matsayinsa wanda ya zuba jari mai tsoka yadda yake kallon al'amuran.
It's terrible. I said because that was once a beautiful country.
Wannan abu ne mai muni. A baya, Sudan ta kasance kyakkyawar ƙasa ta mutane masu kyawun hali, amma al'amura sun sauya zuwa mafi muni.
Mo Ibrahim dai na da irin ra'ayin sauran 'yan ƙasar yadda wannan rikici ya ƙici ya cinyewa da wasu ke cewa yaƙin basasar na zuwa da kamar alamun daidaita Sudan.
It happened already. It is there. Sudan has been destroyed.
Ai aikin gama ya gama. Abin da ke faruwa kenan. Wannan ita ce gaskiyar magana, kuma yana da mummunan tasiri ba ga Sudan kaɗai ba, har ma ga dukkan ƙasashe makwabta. A lokacin da ka kawo ƙarshen wannan yaƙi a waɗannan yankuna, alhali akwai tarin makamai a hannun mayaƙan nan, akwai wanda zai ce ya tsira? Idan haka ta faru, Kenya ba za ta zauna lafiya ba, Uganda ba ta da kwanciyar hankali, Masar ba za ta zauna lafiya ba.
Where these arms come from?
Daga ina waɗannan makamai suka fito? Ba a Sudan ake ƙera su ba. Ba mu da masana'antun ƙera makaman yaƙi. Daga ina waɗannan jirage marasa matuƙa da rokoki suka fito? Ba shakka sun fito ne daga wajen Sudan. Kwamitin sulhu ya kasa aiwatar da ƙudurorin kawo zaman lafiya saboda ikirarin da manyan ƙasashe biyar ke yi na cewa kowa yana da gagarumin rinjayen amincewa ko ƙin amincewa. Muna da kwamitin tsaro wanda ba zai iya aiki ba saboda wannan tsari na wauta. Ƙasashe biyar suna zaune a majalisar tsaro, kowace na ɗauke da jan kati, kuma kowace na da ƙasa abokiyar hulɗa. Babu wani abu da suke taimakawa da shi. Wannan yana daga cikin alamomin rugujewar tsarin duniya.
Shekarar da ta gabata, ɗan kasuwar ya yi gargaɗi game da yiwuwar sake farfado da mulkin soja Afirka, musamman a yankin Sahel.
Any military coup has some reasons behind it.
Duk wani juyin mulkin soja yana da wasu dalilai game da faruwarsa. Mafi yawansu suna bayar da dalilin gazawar gwamnatin farar hula. Amma koma menene, koma baya ne ga mulkin demokaradiyya. Shi shugabanci al'amari ne da ke tattare da yi wa al'umma aiki bil haƙƙi da gaskiya, a inganta rayuwar mutane. Idan gwamnatoci suka gaza yin haka, to za a iya samun juyin mulki.
If governments fail to do that, then coup will take place.
Kalaman Mo Ibrahim, hamshakin ɗan kasuwa ɗan Birtaniya amma asalin Sudan kenan. To yau ne al'ummar musulmi a Najeriya suka gudanar da idin babbar sallah. A cikin jawabinsa na barka da sallah, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga al'ummar musulmi su haɗa kai kuma su taimaki juna tare da sanya Najeriya cikin addu'o'insu. Shi ma mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya hori jama'a su ci gaba da addu'o'i akan halin da Najeriya ke ciki na taɓarɓarewar tsaro da kuma tsadar rayuwa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Yadda al'ummar musulmin Najeriya suka gudanar da idin babbar sallar bana kenan da safiyar yau. Miliyoyin al'ummar musulmin Najeriya da takwarorinsu na waɗansu ƙasashe sun gudanar da sallar ne a masallatai daban-daban, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da sarakunan addinin musulunci da dama suka yi jawabai ga jama'a. Shugaban Najeriya
Waɗanda a koda yaushe ke fagen daga suna yaƙi da 'yan bindiga da sauran ayyukan ta'addanci domin samar mana da tsaro. Dole ne mu ci gaba da tunawa da sadaukarwar da suke yi.
Kazalika a birnin Sokoto ma an gudanar da idin babbar sallar ta bana da ta samu halartar dubban jama'a, inda bayan kammala sallar idin ne mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'adu Abubakar na uku ya yi wa al'ummar jihar da ma ƙasa baki ɗaya jawabi.
Muna yi muku fata alheri dukkan ku baki ɗaya da ƙasar mu Najeriya, sauran jama'a musulmin duniya. Muna muku barka da sallah. Allah maimaita mana, ya ba mu ladar ibada da muka yi, ya sa mu gama lafiya. Hakika har yanzu muna fuskantar matsala akan rashin tsaro a jihohin Arewa da sauran ɓangarorin Najeriya baki ɗaya. Hakika mun san jami'an tsaro suna ƙoƙari gwargwadon ƙarfin su domin a kawo ƙarshen wannan matsala. Kada a ja baya, kada a daina addu'o'i. Allah ya kiyaye mu da kowace irin wahala ce, ya ba shugabannin mu damar gyara domin a samu cikakken zaman lafiya da ci gaban al'umma. A yau da muke sallah muna cike da farin ciki, amma akwai wasu yan uwanmu wanda kuma suna cikin matsaloli kamar da muke ciki a ko'ina a faɗin ƙasar nan kuma a faɗin duniya. Muna kira ga dukkan mu mu sa su a addu'o'i, musamman yan uwanmu da suka samu ambaliyar ruwa a jihar Niger wajen Mokwa da sauran jihohi a ƙasar nan.
Haka ma a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, bayan kammala sallar idin, sarkin Gwandu Muhammadu Iliyasu Bashar ya taya dubban jama'a murnar gudanar da idin na bana tare da neman haɗin kan jama'a da kuma yi ƙasa addu'a.
Muna godiya ga Allah da ya bamu wannan dama muka ga wannan idi muka saurare ta. Mun gode, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya bamu lafiya da zama lafiya. Alhazanmu Allah mai so shi lafiya. 'Yan uwa, a je a ta addu'a. Allah shi ba mu zaman lafiya, shi muka fata a wannan ƙasa tamu da kuma duniya baki ɗaya.
Hasali ma dai sallar babban idin ta bana ta zo a wani yanayi da 'yan Najeriya ke bayyana suna fama da tsananin talauci da tsada ga kuma matsalolin tsaro. Daga cikin waɗanda zanta da su dai sun bayyana min cewa sun gudanar da idin babban sallar lafiya, sai dai ba dukkan su ne suka samu damar yin layya ba sakamakon tsadar dabbobi da ƙarancin kuɗi ga jama'a. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Juma'ar nan ne al'ummar musulmi a faɗin duniya ke bikin babbar sallah ta bana. Sai dai a ƙasashe da dama kamar Najeriya, bikin ya zo cikin matsin rayuwa da hauhawar farashi, har ma ragon layya na neman gagarar wasu da dama.
Abun da kake tsammani 150,000, an zo an ce maka 250,000. Ko in samu wanda muka haɗa muka ɗan saya abun da muka saya, ko dai mutum kuma ya sayi nama kawai a sa wa yara a miya a gida. Ganan layya ta tashi.
Ko yaya sallar bana ta zo muku? Wane shiri kuka yi mata? Wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. Shirin zai zo muku an jima da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar ɗin. Nabil Muktar Uba ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar domin jin yadda su ma suka hau idin babbar sallah bana. Yanzu bari mu je can ƙasa mai tsarki, wato Saudiya kenan, inda alhazai suke ci gaba da gudanar da aikin hajin bana. A yau ranar idin babbar sallah, bayan sun yi kwanan Muzdalifa. Al'ummar Makka dai sun caɓa ado inda su ma suka hau idi. To bayan an sauko, wakilin mu Zahraddeen Lawani wanda ke can ƙasar ta Saudiya ya zanta da wasu alhazan na bana domin jin irin farin cikin da suke ciki.
Alhamdulillah, yau da safe bayan mun bar Muzdalifa muka zo harami don yin dawafil ifada. Alhamdulillah, sai muka riske ana yin sallar idi ta babbar sallah. Alhamdulillah, muka haɗu aka yi sallah da mu. Daga nan kuma sai muka ƙarasa muka je muka yi dawafil ifada, muka yi sa'ayi, sannan muka yi aski kamar yadda shari'a ta hukunta.
To yaya wannan sallah kamar ta riske ka a Saudiya? Naga kamar ma sababbin kaya ka saka, ya kake ji yanzu?
Alhamdulillah, wannan ina cikin farin ciki, alhamdulillah, ina cikin godewa Allah, ina cikin annashuwa, kuma shi yasa na sa ba ga na yi sabon kaya na sa ba, saboda ni ma na fito kamar yadda kowa yake walwala yake jin daɗi. Kuma an ka kula duk gari ma kuma su ma yan nan da muka zo muka tarar a haka muka gansu sun yi kwalliya, mu ma muka yi, alhamdulillah.
To yanzu menene abu na gaba?
Abu na gaba yanzu shine za mu koma Mina domin mu je mu yi jifa na biyu da na uku insha Allah, na ɗaya da na biyu da na uku insha Allah, ga wanda yake da son ya cika kenan insha Allah.
To kai kuma daga ɓangaren ka, yaya sallah ta riske ka a ƙasar Saudi Arabia?
To alhamdulillah, duk da ba wannan ne karo na na farko na fara yin sallah ba, amma na ji daɗi ƙwarai da sallah ta riske ni a wannan ƙasa mai tsarki.
Sai menene ya rage maka kai daga ɓangaren ka?
A daga ɓangare na yanzu abin da ya rage min sai komawa Mina don in ƙarasa sauran ayyuka da suka rage na 11, 12. In Allah ya bani iko ina sa ran in yi na 13 kamar yadda sunna ta tanadar.
To kai kuma ya kake ji da wannan babbar sallah a ƙasar Saudi Arabia?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, duk da ma da wannan shine karo na farko da na taɓa zuwa aikin haji. Eh, amma gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, don yanayin da muka aiki mun yi aiki lafiya, kuma gashi har Allah ya bamu iko mun zo mun sauke abin da yake gabanmu na ɗawafil ifada da kuma sa'ayi. Alhamdulillah, yanzu mun dawo gida mun ɗan yi wanka mun shirya, muna ta ƙoƙarin za mu koma Mina domin sauraron sauran kwanakin da suka rage a gare mu insha Allah.
Amma kamar ka ji wani bambanci, ka saba duk shekara kai sallar Idi a gida, gashi sa suke ka yayin da kake aikin haji, ya ka ji?
Gaskiya na ji matuƙar daɗi saboda ganin duk wasu ayyukuna da da nake a gida. Yanzu Allah da ikonsa duk Allah ya sauke mun su saboda akwai waɗanda su kawo mun a can. Yanzu kawai dai ni nan ba abin da nake sai dai kawai in zauna na yi lazimi kuma na ɗan huta kafin a jima in samu in koma. Gaskiya alhamdulillah ina matuƙar jin daɗi yanzu a yanayin da nake a yanzu dai alhamdulillah.
Amma yaya tafiyar ta kasance daga Muzdalifa kuka zo Jamrat kuka yi jifa kuka zarto kuka zo birnin Makka, ya tafiyar?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk da ma da ni gaskiya na kasance matashi ne mai shekara kamar 34. Tun daga da Muzdalifa da aka sauke mu a mota haka muka iyo takon nan muka biyo ta cikin Mina muka zo Jamra muka yi jifar Jamra Jamratul Aqaba, kuma muka ta tambayar ma'aikata suke ta ɗora mu hanya har Allah ya kawo mu masallacin harami. Muka zo muka yi gudanar da abubuwan da suka wajabta a kanmu su ne kamar dawafil ifada da kuma sa'ayi. Kuma daga baya muka zo muka yi aski muka yi wanka.
Akaramakallah, kai daga ɓangaren ka kamar ya ka ji da wannan sallah?
To alhamdulillahi, wannan mu ita ce sallah ta farko wadda Allah ya kira mu a wannan wuri. Kuma sallah ta zo da bambanci, amma bambanci irin na daɗi. Za ka yi tunanin cewa ka bar gida, amma dai za ka fi kowa jin daɗi saboda kawo wannan guri mai albarka ziyara da sauran ibadoji.
Ra'ayoyin wasu alhazai kenan daga ƙasa mai tsarki, wato Saudiya kenan. To har yanzu dai muna kan batun shagulgulan babbar sallah, amma wannan karo a Jamhuriyar Nijar. Can ma ƙasar kamar sauran ƙasashen musulmi an yi sallah lafiya, sai dai da yawan 'yan ƙasar, musamman ma'aikatan gwamnati, sun koka akan rashin albashi, lamarin da ya sa da dama ba su samu zarafin yin layya ba. Ga abin da wasunsu suka shaidawa Cima'ila Isufu.
Ko shakka babu, shekara ce wannan ta zo da jarabawa. Ta zo da jarabawa mai yawa saboda duba da irin mutane yadda suke ƙoƙarin yin wannan layya, suke ƙoƙarin su yanka nama, su ga cewa sun yanka ragunan da za su samu wannan lada, kuma a samu da su da iyali a samu a yi wannan sallah ta murna da kuma cin nama. To sai gashi Allah ya kawo jarabawa, mutane kalilan ne suka yi, ba sosai ba irin wancan. To dama kamar yadda Hausa ake cewa shekara ba ta gadon shekara, haka ne, haka shekara ita Allah ya zo da ita. Sai mai fata alkhairi ga duk wanda ya yanka, wanda bai yanka ba yake da niyya, Ubangiji Allah ba shi ladai.
Lahiya lau muka yi sallah, mun je sallar idi, mun yi sallah, muna yi ma Allah godiya tunda Allah ya sa mun yi ta cikin ƙoshin lahiya, tun daga ganga lahiya shi ake yi ma. Amma dai layyar dai ce bata samu ba bana, tunda ba a yi biya ba, ma'aikata ba a yi biya ba, mai gida bai samu biya ba, ba mu yi layya ba. Amma dai an gode ma Allah tun daga rai ga lahiya. Sai kuma mu yi fatan Allah ya gwada mana baɗi, kuma Allah ya hore a samu a yi layya kuma.
Daidai da sauran jihohi, mu nan Maraɗi a ƙasar Nijar mun yi sallah lami lahiya lau, kuma daidai da sauran ƙasashe na duniya wasu daga cikinsu na musulmi, mu ma nan dai gaskiya mun gudanar da shagulgulan sallah lami lahiya lau. Bayan mun yi idi, mun yanka raguna, mun heɗe, yanzu ga su mun haɗa ana soma gashi. Kuma tabarkalla masha Allah, al'umma gaskiya bana sun ɗan yi bakin nasu ƙoƙari, duk da busashe sun ɗaga, an yi mamu wata falala ta mu samu sauƙin su. To amma dullallan sun yi kiskirin sun hana, don saboda sun tsawwala mu sosai, tun daga awaki, raguna, tumaki, fi sabilillahi abin sai dai godiya ga Allah. Mai muna fatan Ubangiji Allah da ya gwada mu dai lahiya sallah, kuma Allah ya sa shagulgulan ta mu yi su lami lahiya lau.
Sallah babu kuɗi ai sai a hankali. Ma'aikata a ce wani ya samu kuɗi wajen sati guda ko kwana ma 10, wani shiru. Yanzu duk ma'aikacin da ke bankin BOA da BEA har a yau zancen da nake ba su samu albashi ba. To matsalai gwamnati ce bata zubo kuɗin ba, bankin ce ke da matsala. Mu dai ga mu wanga lamari ba mu saba shi ba in ba bana ba. Sabida Allah shekarun da aka saba ba mu ba ko 'yan kwantaragi lokaci bai yi da ba an ba su kuɗi. Wanga lamari dai Allah iya mana.
Muna fatan alheri a cikin ƙasanmu, a cikin jiharmu ta Maraɗi. Sallah da aka sani tun muna yara har zuwa yanzu, yanzu dai kai akwai sauyi. Saboda me akwai sauyi? Na ɗaya dai ƙasanmu tana cikin wani hali wanda dai gaskiya muna buƙatar addu'a. Saboda babu halin yin layya ga magidanta mahi yawanci. Na biyu, masu salar ɗin ma ba kowa ya samu ba. Marasa matricule contractual ma ba a yi magana salar ɗinsu ba, sai addu'a kurum.
Ra'ayoyin wasu al'ummar Jamhuriyar Nijar game da bikin babbar sallar bana. To masana harkokin diplomasiya sun fara tsokaci kan matakin shugaban Amurka Donald Trump na haramta wa 'yan wasu ƙasashen Afirka shiga ƙasar. Ƙasashen sun hada da Chadi da Congo da Equatorial Guinea da Eritrea da Libya da Somalia da Sudan da Afghanistan da Myanmar da Haiti da Iran da kuma Yemen. Yayin da aka ɗora haramcin rabi da rabi kan jama'ar wasu ƙasashe bakwai da suka hada da Burundi da Cuba da Laos da Saliyo da Togo da Turkmenistan da kuma Venezuela. Ambasada Suleiman Dahiru, wani tsohon jami'in diplomasiya a Najeriya, Ya bayyana wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ra'ayinsa kan wannan batu.
Mutum ne wanda ra'ayin shi shi ya sa a gaba. Ko Amerika ma ba wai magana ana Amerika ba, maganar ra'ayin shi ne. Abin da ya ga daman yi shi ne za a yi, ko ana so ko ba a so. Na biyu, kowace ƙasa a duniyan nan tana da 'yanci ta ce mutane daga ƙasa kaza ba za su shigo ƙasar ta ba. Amma in za a bi yanda ake aiki na diplomasiya, za a faɗi waɗanda ba za a bar su ba. Amma a ce ƙasa ɗungun ba za a bar kowa ya shigo ba, ni ina gani ba daidai ba ne.
To amma a ce ra'ayin mutum ɗaya za a ta tafiyar da al'amuran ƙasa da shi?
Donald Trump yana abubuwan shi kaman sarki na kama karya. Ba wai suna jin daɗin abin da yake yi ba. Su waɗanda suka zaɓi Donald Trump sun zaɓe shi ne akan suna gani kamar ƙasar ne gaba ɗaya. Ana kawo mutane daga waje suna ƙwace musu aiki, suna musu laifuka iri-iri, don haka gara a hana. Amma kuma ko da an bar mutane su shigo ko ba su su shigo ba, Amerika dai koyaushe ana kashe-kashe, ba ma wai baƙi ne suke wa'annan ba, 'yan ƙasa suke yi. Wa'annan ƙasashe da aka ce ba za a bar su su shigo ba, watakila akwai mutanensu da suka zauna a Amerika suka zama 'yan ƙasa, kuma suna so danginsu su ziyarce su, amma yanzu ba za a bari ba.
To amma ta ya shigar jama'ar waɗannan ƙasashe da ko dai aka hana ɗungurungum ko kuma aka hana su rabi da rabi za ta shafi sha'anin tsaron Amurka?
Amerika kowane wata za ka je an yi kashe-kashe. Wannan kashe-kashe da ake yi ba baƙi ne suke yi ba. 'Yan ƙasan ne suke wa'annan abubuwa. Ko baƙi su shigo ko ba a bar su su shigo ba, ta'addanci a Amurka ba zai ƙare ba. Mutum ne zai je ya sha yin shi, ya sha ƙwayan shi, tunda kowa zai iya sayan bindiga. Ya sayi bindiga ya je samu mutane ya harbe su. Don haka ni abubuwan da yake yi ba wai tsaron Amurka ne zai ƙaru ba.
To kuma kana ganin wannan shine matakin da ya dace?
Ba mataki bai dace ba. Bai kamata shugaban ƙasa yana abubuwan da ba su kamata ba.
To ambasada, a madadin wannan mataki da shi shugaba Donald Trump na Amurka ya ɗauka, me kake ganin ya dace a yi?
Amerika suna da 'yanci su bar mutum ya shigo ko ba za su bar mutum ya shigo ba. Ba abin da ya kamata a yi sai dai kawai a jira wannan shekarun shi huɗu su kare. In shekarun shi huɗu suka kare shi kenan ya samu ya tafi. In ya tafi abubuwa za su canja da yawa a Amerika.
To kafin sannan majalisar dokokin ƙasar ba za ta iya taka masa burki game da hakan ba?
Ni ban ga za su yi haka ba, ban ga halama za su yi haka ba. Tunda Republican Party na Donald Trump su suke da majority, tunda su ne da majority, ni a gani na ba za su zo su ce za su taka mishi birki ba. Kamar ma watakila tsoron shi ake yi, yadda na gani kamar tsoron shi ake yi.
Ambasada Suleiman Dahiru, wani tsohon jami'in diplomasiya a Najeriya. To idan mai sauraro ya je shafinmu na bbchausa.com akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga cikinsu akwai ladubban tafiya idin babbar sallah. Akwai kuma Elon Musk na neman a tsige Trump daga mulki. Sannan Amurka ta ƙara sanya wa alƙalan kotun duniya takunkumi. Babban labari akan shafinmu na kai tsaye na cewa mahajjata na gudanar da aikin haji. Sauran musulmi na bukukuwan sallah. Akwai menene hukuncin yin sallar Juma'a a ranar Idi? Kuna iya zuwa domin ku samu ƙarin bayani a cikin wannan makala da muka wallafa. Sannan fiye da alhazai 1,600,000 ne suka yi tsayuwar Arfa bana. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Muktari Adamu Bawa da ya tsara shi, sai Fatahu Muhammad da ya sada ni da ku. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya.